Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 11. Uwar sauro ta fita fada, Gaji ce kaɗai kwance a ɗakinta da tedis ɗinta ta zura musu ido tana sa musu hannayenta a fuska. Ganin Adil ta kawai tsaye a bakin ƙofa, nan take gaban ta wani mummunan faɗuwa. Tsoron shi ta ji har cikin ranta, zuciyarta na bugun tara-tara. A ɗari ta tashi, Adil ya ce, "Wait, ina zaki?" Shigewa toilet ta yi ta turo ƙofar tana leƙen shi. Murya a sanye ta ce, "Na san duka na za ka yi, ko ka mun wannan abun. Ka yi haƙuri ka ji, ka ga na daina zuwa gunka, kuma na daina ma rashin kunya. Don Allah kar ka kashe min baffana, shi kaɗai nake da, yake so na baya son kukana. In ya mutu shi kenan, mutuwa zan yi. A dawo min da shi ya ɗauke ni mu koma rigarmu. Aradu ba zan ƙara ko kallon fuskar ka ba. Ka yafe ni, na tuba." Tana maganar hawaye ya gama cika cikin idanunta. Kwarara ya fara yi tamkar ruwa. Jiya jikinsa ya yi sanyi, nan take ya ji tausayinta ya kama shi, musamman da ta fara shashshekar kuka. Jin sautin yake har cikin zuciyarsa, ya ce, "To fito, ki daina kuka kin ji?" Ya faɗa a taƙaice. Shi kansa mamakin kansa yake, wai har yau shi ne mai jin tausayin yarinyar nan haka. Yanayin da bai taɓa tsintarsa a ciki ba, don ya ga wani cikin damuwa, ya san dai yakan yi ƙoƙarin magancewa duk wanda ya kawo masa kukansa gare shi, amma ba wai don ya ji wani abu a ransa ba. Gaji ta taɓe baki cikin shagwaɓa tana goge hawayen da ke fuskarta ta ce, "Ni na san wayo za ka min, ka ƙara fasa min jiki. Na maka alƙawarin ni na daina yi maka komai. Kawai baffana nake so." Tsayawa ya yi kawai yana kallonta, sai can kuma ya ƙara faɗin, "Ba dukanki zan yi ba, I promise. For masai, ni ba kashi nake ji ba, ba zan hau masai ba, don Allah ka bar ni. Ba ruwana da kai, na rantse da Allah," Gaji ta faɗa. Dariya ce ta kusan kuɓucewa Adil, ya sunkuyar da kansa yana ƙoƙarin dannewa kafin ya ce, "Na miki alƙawari na ce." Gaji ta ce, "Kaga Allah ban faɗa wa babata cewa ka sa min wannan abun baran nan. In ma ka zo ne kan wannan, aradun Allah da gaske nake yi. Ka yi min rai, ban da lafiya. In ka ce za ka dake ni yanzu kam zan iya mutuwa." Dafe kai Adil yayi, ya ma rasa ta ya zai ɓullo wa yarinyar nan. Kenan dai da gaske yanzu tsoronsa take. Leƙo shi take jikinta na rawa, har cikin ranta ji take tamkar ta hankaɗa shi ya fice bar ɗakin. Tsaki ya yi wanda har sai da sautin ya fito a zahiri. Yana ayyanawa a zuciyarsa, to me zan mata in ta fito? Me yasa na damu da ta fito? Me ma yasa na zo nan ɗin? Dafe kai yayi cike da takaici ya fice kawai. Yana fita kuwa Gaji ta lallaɓa ita ma ta fito. Ta kwanta kan gadonta tana faɗin, "Cap, aradin Allah da wayona ni ma ai. Kawai ka sa na fito, ka mun mugunta, ni kam yanzu ba ruwana da kai. Damuwa ta baffana ne kawai, sai kuma abokina. Na tuna shi ma yana so na." Adil ya je zai fita kenan sai ga uwar soro na dawowa daga fada. "Ah, Yarima kai ne? Kar dai nema na ka zo ka manta ina fada?" Gaishe ta yi kawai sai kuma ya ce, "Daman gaishe ki na zo yi kawai." Yana faɗa ya fice cikin sauri don gudun wata tambayar. Ita kuwa girgiza kai kawai ta yi tana shiga ta yi ɗakin Gaje kwance ta same ta ta ce, "Lafiya dai ko? Na ga Yarima ya fita. Ina fatan ba zuwa kika kikai masa halin naki ba." Gaji ta ce, "A'a, ni kam fa ina kwance abuna ba ruwana da shi." Uwar sauro ta ce, "Ni dai na faɗa miki ki kiyaye." To, ba ruwana. Yana komawa ɓangarensa sai ga gidan Safina. "Prince, wai da gaske mantawa ka yi da ni ko kuma me kake nufi da ni ne haka? Tun ina sharewa har abin ya fara bani mamaki." Adil ya ce, "Safina please, ki bar ni bana da buƙatar komai." Wanda, wannan zance ne, ni da na fi kowa sanin ka kuma yau ina nan zuwa daren yau ka kasance cikin shiri.
Ta faɗa tana wata iriyar rausaya tamkar tana gabansa. Adil ya ce, "Na faɗa miki bana buƙatar ki, so ki bar ni." Yana faɗa ya katse wayar. Jefar da wayar ta yi tana tsaki, can kuma sai ta ɗauka tana kiran waya. "Wannan mutumin naka fa kullum ƙaro wulaƙanci yake. Wai ni ce zan ce masa zan zo yake mun warning kar in kuskura? Ina tunanin fa ba za mu samu abin da muke so ba kafin auren nan nasa. I think I have the best solution kawai." A ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina jinki." Safina ta gyara zama. "Yauwa, ka gane? Ina tunanin hakan ne kawai zai zama mafita gaba ɗaya. Wacce za mu kawo ƙarshen hakan a huta da duk wahala-wahalen da ake. Mai zai hana kawai mu shirya cikin ƙarya? Ko da yake ma ba wai cikin ƙarya ba ma. Ni zan iya haƙura da komai a yanzu in bari cikin wani ya shiga jikina. Tunda muna da videos ɗin romance da shi, ya ishe mu evidence kawai. Sai in gurfana gaban mai martaba kan cewar ya min ciki. Kaga yawanci in muna romance, a duk lokacin da na kunna kyamara ba tare da saninsa ba, in na tabbatar ya fara shiga wani yanayi, ni ma canza yanayi nake yadda duk wanda zai kalla zai ga kamar dole aka min. Ina ga wannan kaɗai ya isa ma a ce mun kashe wannan case ɗin da shi. In ya san wata ai bai san wata ba. In an kawo batun gwaji kuma, na san za ka yi duk ƙoƙarin da za ka yi wajen tabbatar da cewa gwaji ya nuna cewa cikin jikina nasa ne. Sannan in ma hakan ba zai samu ba, za mu iya ɗauko baby a gidan marayu kawai. Mu je akan cewa har ma na haifa masa yaro ko yarinya." Wata iriyar dariya mai sauraron ta a wayar ya fara, "Tabbas Safina, kin ci sunanki na fitilar sharri. Yanzu dama kina da wannan ideas ɗin tun farko baki ba mu ba, kika tsaya ɓata mana lokaci." Ita ma dariya ta yi kafin ta ce, "Ai dole sai dama ta ƙi ake gwada hagu. Sannan ni kaina ina matuƙar sha'awar kasancewa da wannan guy ɗin. Dan na tabbatar yadda idanunsa suka kasance sexy, shi ma ɗin can ƙasan hakan zai zama. Kuma duk da mun samu mafita fa, ban haƙura ba. Ko ya ne sai na ɗanɗana shi. Na yi wannan alƙawarin." Ta faɗa tana lashe harshenta tamkar wacce ta ci yaji. "Ke fa mayya ce, na lura da hakan," na wayar ya faɗa. Safina ta ce, "Ba za ka gane ba. Irin waɗannan mazan su ke sanya mata cikin wata duniya ta musamman. Dole fa mata su yi rububi a kan shi. Ya haɗu ne ta ko'ina. In kere na yawo, na tabbata ma zabo na yawo, dole wata rana za a gamu. Bar wannan sambatun naki. Yanzu dai yadda kika faɗa kawai hakan za a yi. Mai zai hana ni kawai ki bani damar afka miki cikin? Tunda gida bai ƙoshi ba ai ba a ba wani waje ba. Kai fa ka fiye son banza. Kuma yanzu na san duk an gama ƙarar ma da ƙarfi. Ana neman maza masu ƙarfi a jiga da za su iya aiki mai kyau. Kana maganar kai," Safina ta faɗa. "Ba wani nan, yanzu ni abin da zan aikata ba kowa cikin maza ma za su iya ba. So ki bani dama kawai, yarinya, ƙila ma sai ki ji na fi miki yarima da kike ta zuzutawa." Safina ta ajiyar zuciya tana, "Neba, ba fa za ka taɓa zama kamar shi ba. Ai juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake iya gane ta. Anywhere, aikin ai naku ne dama. So za a yi yadda kake so insha Allah. Amma dai ka san ba mu da cikakken lokaci. Tun da ka ce an sa ranar bikin ma. Don haka yau ka shirya ka zo kawai. Daman ban da wani baƙo da na ba ma dama. Ok, ki tsimaye ni daren yau kawai. Kin sa tun yanzu na fara shiga cikin wani nishaɗi na musamman." Kamar yadda suka tsara haɗuwa a daren, hakan kuwa ya tabbata. Safina ta ba shi haɗin kai sosai, wanda har suka ƙara wa shirin nasu gishiri. Irin kayan Yarima sak suka nemo ya saka. Sannan suka saita bidiyo yadda ba za a taɓa ganin fuska ba. Bayan sun gama baɗalar su, cikin zufa da gumi yake faɗin, "Ni da za ki bar ni a koma karo na biyu da kin taimaka wallahi. Don sam ban gaji ba ko kaɗan, kamar ƙarin ƙarfi kika ƙara min." Tashi Safina ta zigirar tana jijjiga jiki ko ina na motsi ta ce, "Ka ci rabonka kuma ai. Kai kama goda Allah. In ba maƙudan kuɗaɗe mutum ya biya ba, ba na taɓa biye masa haka har a yi abin da za a ji daɗi. Daidai kuɗin mutum fa daidai sha'aninsa. In aka min biyan da bai min ba, zama nake kamar fanko. Mutum ya gama abin da yake so da kanshi Ya gaji ya tashi ya bar ni. Kai ka ko abin tsaro ban sa ba, kuma na baka haɗin kai. Duk don a samu abin da ake so. Kin ga ni ma zan biya ki ko ma nawa kike so. Ki dawo don Allah. Kar ki ce za ki mai da kayanki tunda na ga ba niyyar wanka kika yi ba. Ki dawo, wallahi zan biya, kin ji na rantse. Ni ai ban san haka kika ƙware ba. Na zata zaman kwalta ya sa duk an kwashe armashin. Wata iriyar dariya Safina tai tana, shegiya bariki, wanda bai san cikinki da wajenki ba yayi asara. Ni tsaya ma, amma ai dole za a ƙara min kuɗi ko? Batun cikin nan da zan yi kasarar ɗauka. Ato, tun sau ɗaya da na taɓa wasa da dama ta aka damfara min, na sha azaba kan in zubda. Riƙe ciki fa ba wasa, akwai wahala gaskiya. A'a, ke ma dai kin san ko nawa ne za a iya kashewa wajen tabbatar da abin da muke nema. Ni dai yanzu kawai ki dawo ko in zo in kamo ki. Haba, zan biya, ke matsalar ki kuɗi ne. Kuma ma ai ba mu da tabbacin cewa at once ciki zai iya shiga jikinki yanzu. Ƙila ƙara wannan da za a yi sai ki ga an dace. And in ma tun farko an dace, yanzu a ƙara su zama 'yan biyu. Safina ta ce, wa ya ce ma haka? Jiya na kammala period, so yanzu mahaifata a buɗe take daidai lokacin ɗaukar ciki. Duk abin da nake cikin lissafi nake, ka gane? Kai dai kawai ka ce yau ka sha giyar tafi ƙarfinka. Don haka in fara jin dumus. Taɓe fuska yayi kafin ya ɗauki wayarsa yana, oya duba wayarki yanzu muga. Tana dubawa ta sake baki tana kallon sa. Au, irin haka nake so ai, tabbas dole a je da kai. Irin wannan alert mai fasa waya, ai in ka so kullum ma ka zo a dinga yi. Sai dai bai ce komai ba ya cafko ta suka ci gaba da tambaɗewa. Ni ko na fito waje a guje ganin cewa abin na manya ne ya fi ƙarfi na batun cikin ɗaki, gwanda in ba ku wata gulmar. Safina Alhassan Imam budurwa ce kyakkyawa ajin farko, farasol, doguwa mai diri da ɗaukan hankali ga duk namijin da zai ganta yayin da surar take a bayyane. Ta taso cikin maraicin iyaye tun tana jinjira wata guda mahaifiyarta ta jefar da ita sakamakon ciki da aka yi mata. Tsintarta a hanya ya sa aka miƙa ta gidan marayu tana shekara 6 wasu manyan maza daga cikin gidan suka fara neman yin baɗala da ita. Tun bata saba ba har hakan ya zame mata jiki wanda ita da kanta takan nema da tai da ƙananun yara sa'anninta da ke gida. Fahimtar hakan da shugabar gidan ta yi ya sa aka kore ta tana da shekara 15. Su ko sauran manyan mazan da suka kasance musabbabin faɗawarta cikin hakan juya mata baya suka yi tare da nunin cewa ba su san hakan ma na faruwa da ita ba. Har da su a ingiza cewa lallai a kore ta domin kuwa za ta iya bi ta lalata dukkanin sauran yara. Safina na fitowa duniya kuwa idanunta suka ƙara buɗewa ta koma zaman kanta da kanta. Maza sai ta zaɓa wanda za ta yi hulɗa da shi. Kuka Nasma take ba ƙaƙƙautawa tana kwance jikin Hajiya Maimuna. Basma ta ce, kuka a kan so? Ni wallahi kuna bani mamaki, me abin damuwa a nan? An ce za a aura masa Kalisa, kuma ita ma 'yar uwarmu ce. Ba sai mu taya su fatan alkhairi ba, amma tun da aka fara shirye-shiryen bikin nan, kin bikin ɗaga wa kanki hankali kullum cikin kuka, ko shi kaɗai ne ɗa namiji a duniya, ya ci a ce kin haƙura ai. Ta ƙarasa maganar tana tsaki. Cikin muryar kuka Nasma ta ce, Mami kin ganta? Ina gani a ce wai Kalisa ce za ta aure shi? Wallahi ni yake so ba ita ba. Ya ma fi kula ni. Ko na je gunsa baya so ita ta zo. Hajiya Maimuna ta ce, ni dai na ce miki ki yi shiru. In dai ina da rai da numfashi, Kalisa ba za ta taɓa auren Yarima ba. Sai dai ke ki aure shi. Ki daina kuka, ki farin ciki. Kuma mu ma za mu fara shirye-shirye kamar yadda suke yi. Ni na san me zan yi. Da sauri Nasma ta ɗago tana faɗin, don Allah, da gaske Ammi? Murmushi tai tana, eh, kar ki ji komai, ki daina kuka. Ai mu ke da Yarima ba su ba. Ni sam abin nan bai dame ni ba, kuma bai taɓa ni a rai ba. Rungume ta Nasma tai tana, shi yasa nake son ki mami na. Basma ta yi tsaki, ɗora a kai wahala kawai. Nasma ta ce, oho miki dai, ke ma rashin samu ne, da za ki samu tuni za ki amshi.
Tsaye take tana zagaye ɗakin, ta kasa zama, ta je ta dawo, ta je ta dawo. Tamkar wacce ake tsikara basir ya gama cinye ta. Ganin abin ba na ƙara ba ne, Rumaisa da ke karatu a gefe ta ɗago tana faɗin, "Umma, lafiya dai ko? Na ga tun da kika dawo daga fada yau kin kasa zama. Tuntuni sai yawo kike a ɗakin nan. Wani abin ya faru ne kuma?" Magajiya ta ce, "Ke nake ƙoƙarin nema wa mafita kuma in inganta miki rayuwa kamar yadda kowace uwa ke ƙoƙarin inganta rayuwar 'yarta." Cike da mamaki Rumaisa ta ce, "Ni kuma me na rasa? Ai ina jin cewa rayuwata alhamdulillahi Umma. Komai na tafiya daidai kuma cike da inganci." Zama ta yi dab da ita tana dafa kafaɗarta tana cewa, "A'a, da saura. Ba zan zura ido kifi ya mana ƙafa cikin ruwa ba. Mu zama 'yan kallo. Ke za ki auri Yarima." Cikin rashin fahimta Rumaisa ta ce, "Ni Yarima? Ba Kalisa ce ke son shi ba? Kuma shi za ta aura ai. Ni kan ma ban da tunanin aure a yanzu. Allah ya sanya alkhairi kawai." Ke! Wata tsawa ta mata sai da ta firgita kafin ta ci gaba da faɗin, "Ana nuna miki ga haske kina ga duhu ya fi daɗin zama? To ki fita a idanuna tun muna cikin lumana. Na tabbatar da cewa in kyau ne ba wata yarinya da ta kamo ki, bare tafi ki kaf cikin masarautar nan. Bare kuma a kai ga batun ilimin addini da na boko. Uwa uba tarbiyya da girmama mutane, shi kansa mai martaba ya shaida haka. Ina sanar da ke da babban murya, in ma ba kya son Yarima daga yau kuma yanzu, ina umartar ki da ki sanya soyayyarsa cikin zuciyarki. Domin kuwa babu wata wacce ta dace da Yarima bayan ke. Ke ce gimbiya kafin mai martaba ya sauka a kujera. In ko ya sauka ke ce Fulani. Ki ƙara dasa hakan a cikin ranki." Tana faɗa bata jira amsar Rumaisa ba, kawai ta fice cikin sauri. Binta da kallo Rumaisa ta yi kawai, zuciyarta na saƙa mata abubuwa da dama na ban mamaki. Gaji na kwance kan gado a ɗakinta, kamar daga sama ta jiyo muryar Adnan yana sallama, uwar soro ta amsa. Fitowa ta yi da sauri, fuskar ta fal cikin farin ciki, ko bari su gaisa ba ta ba ta ce, "Kai ne? Ka ƙi zuwa gona ko? Babata ta ce min kana gun baffana, ka dawo min da shi ne?" Adnan ya murmushi ya ce, "To yanzu wanne kike so na amsa miki a ciki? Ba gani dai na zo ba, baffanki kuma yana lafiya, za mu je ki gan shi." Yana ƙarasa magana ya kalli uwar soro ya ce, "Ranki ya daɗe, za mu ɗan je ɓangaren Prince da ke in ba matsala please." Tashi tai tana, "Alright, ba matsala, mu je ɗin to." Adnan ya kalli Gaji ya ce, "Yauwa, ke ma taho mu je." Tsayawa ta yi, alamun jikinta ya yi sanyi kamar za ta yi kuka ta ce, "A'a, ni ku je ku dawo, ina jiran ku a nan." Adnan ya ce, "Tare za mu je, ki zo." "Duka na zai yi, ina jin tsoron shi kuma." Sai ta yi shiru, kuka na shirin suɓuce mata. Uwar soro ta ce, "Ba gamu ba, ba zai dake ki ba Zainabu na, mu je." Ta ƙarasa maganar tana riƙe mata hannu. Tare duka suka shiga fat ɗin. Jin shigowar ya sa Prince Adil ɗagowa yana bin su da kallo ba tare da ya ce komai ba. Adnan ya sa hannu a aljihu ya ciro takarda ya sa masa a gabansa da fen. Da mamaki cike da rashin fahimta ya ɗago yana kallonsa. Adnan ya ce, "Adil, yau wata 7 cif da aurenku, kuma a yau ka yi alkawarin sakinta in aure ta. Wata 7?" Adil ya faɗa cike da bazata. Adnan ya ce, "Eh, wata 7 kenan cif yau. Yanzu za ka sake ta kenan kamar yadda yake Adil ɗinmu." Kallon Gaji ya yi cikin sauri ta koma bayan uwar soro, alamun tsoro ya gama bayyana ƙarar a jikinta da fuskarta. Ya sunkuyar da kai kuma ya shiru. Adnan ya ce, "Ko in ƙara tunatar da kai ne, auren wata 7 ne kuka yi dama. Sannan ka ce min ba ka buƙatar ta. Muka yi deal kan cewa da ta cika wata 7 za ka sake ta, ni kuma in aura." Duk da hakan Adil bai ƙara ɗagowa ba kuma bai ce komai ba. Zuciyarsa ce ta fara raya masa, "To akan me za ka tsaya? Rubuta mata sakinta mana. Wannan Fulani girl ɗin ma banda damuna me take yi? Me yake damuna ne wai? Adil, go on please. Wannan ma ai babbar dama ce gare ka. Za ka yi da ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. Go on please." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.